Cikin dare, babi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. Buɗe bakin Momi sai ta ce, ɗan nan, wallahi har ga Allah na so ka auri Samira. Allah ne dai bai nufa ba. Yanzu ko tana raye ko ba ta raye, wallahu a'lamu. Sai Daddy ya ce ma, yaushe iyayen Manasa suka ce ka turo mahaifanka? Sai na ce ma Daddy 2 weeks suka ce. Daddy ya ce Allah Ubangiji ya kai mu. Lokacin Mommy ta ce amin. Jingine nake a jikin motata a ƙofar supermarket ɗin da ke Tudun Wada Zaria. Tunanin Samira ya hana ni walwala da kwanciyar hankali. Ne sai na ga kamar ɓatar Samira ba ta zana bace ga rayuwata. Ina tsaye na yi tagumi, sai ga wata kyakkyawar yarinya ta ci kwalliya. Ta zo ta same ni ta yi min sallama. Salamu alaika. Na ɓata rai na ce mata wa alaikis salamu. Sai ta ce, na ga malam, na kamar kana cikin damuwa. Ko zan taya ka fira? Sai na sha kunu na ɗaura fuska na ce mata don Allah malama ki rabu da ni. Ko na ce miki ina son mutum ki taya ni fira ne. Ɓace min da gani ko kuma na yi miki wulaƙanci. Sai ta yi murmushi ta ce Allah ya baka haƙuri, sai mun sake haɗuwa. Na tabbata idan ka daina fushi to za ka saurare ni, saboda ni kyakkyawa ce. Sai na yi tsaki na ja motata zuwa gida. Ranar da su Daddy suka shirya za su Bauchi zuwa karɓo aure na Samira, ji ta yi gabanta na faɗi kamar wani abu zai same ta. Su Daddy suka isa Bauchi, amma su kansu sun ji a jikinsu kamar za su ga Samira a Bauchi. Saboda suna isa Bauchi tunanin Samira ne kawai ke yawo a zuciyarsu. Ita kanta Samira baccin da ta ɗanyi na mintoci har mafarki ta yi wai sun haɗu da su Daddy da Mom da kuma ni lokacin da muka isa harabar gidan su Manasa. Kowanne a cikinmu gaban shi bugawa yake. Muna isa falon kawai sai na ga Manasa ta fito daga ɗaki, sai kunya ta kama ta. A guje ta tafi ɗakinta. Sai na ce wa Daddy, wannan wadda ta ruga ita ce Manasa. Sai Daddy ya yi dariya. Hajiya ce ta je ta ce wa Samira kada ta sake ta fito kicin ɗin in dai ta san bata gama abincin ba. Samira ta amsa da to. Muna zaune sai ga abban Manasa ya shigo, suka gaisa da mahaifana. Ni kuma na tashi na tafi ɗakin Manasa. A wannan zuwan da muka yi gidansu su Manasa shine aka gama komai har suka sa ranar aurena da Manasa wata ɗaya ne. Saboda Daddy yana so ya tashi ya tafi ƙasar England. Har muka gama komai muka tafi, Samira bata san abin da ya faru ba. Sai bayan wucewar Samira ta gama girki, sannan ta samu damar fitowa. Tana zuwa falo sai ta ji ana maganar da me da me ya kamata a yi a ɗaurin auren Manasa da Muhammad Abdulhadi. Sai ta ji gabanta ya faɗi, har tana yi wa Manasa murnar sa ranarta da aka yi. Manasa cikin fushi ta iya amsawa saboda ta tsani Samira sosai. Samira a hankali cikin kasala ta tafi ɗakinta. Tana zuwa ɗakinta ta zauna ta yi tagumi, sai ta ji sallamar wani yaro an aiko shi ya kira ta. Yana shigowa inda Manasa take ya ce mata, Samira, ki zo ana kiranki a waje. Sai ta sha kunu ta ce, wa ke kira na? Sai yaron ya ce wani mutumi ne. Tana cikin faɗin hakan sai ga Hajiya ta shigo ɗakin tana faɗin, don ubanki ki tashi ki je, abokin Rahul ne yake kiranki. Idan baki je ba Rahul zai ci ubanki kuwa. Samira da sauri ta tashi ta tafi saboda tsoron Rahul da take yi. Tana zuwa gun matashin da ke kiranta mai suna Bala. Sai ta yi mai sallama, sai ya amsa mata tare da yin murmushi. Sai ta ce, Malam, don girman Allah ka rabu da ni. Wallahi akwai wanda nake so. Buɗe bakin Bala sai ya ce, waye kike so? Sai ta ce, ina ruwanka? Dole sai ka ji sunansa? Sai ya ce a'a, amma don girman Allah ki taimaka ki faɗa min. Sai ta ce mai sunansa Abdul Ahad. Sai Bala ya zaro ido ya ce, wanda zai auri Manasa shi ne kike so? Samira ta ce, don Allah ka rufa min asiri. Wallahi ba shi ba ne wannan, Na daban ne, kuma ai ana yin suna iri ɗaya. Sai ya ce haka ne. Amma wallahi ko ki bar garin nan ko na ce wa Rahul saurayin Manasa kike so. A guje Samira ta shige gida, saboda ta ji Bala ya ce zai gaya wa Rahul. Shi ya sa Samira ta yanke shawarar barin gidan. Samira tana zuwa direct tana nufa ɗakinta ta haɗo kayanta duka. Ta sa a cikin leda, sai da ta fahimci falon ba kowa sannan ta yo waje da gudu. Sai mai gadi ya tare ta ya ce mata, "Samira, na san kina shan wuya a cikin gidan nan. Gara ma ki gudu. Ni kuma zan taya ki da addu'a, Samira." Samira a tsorace ta ce mai na gode. Ta fita da gudu. Ashe Bala wasa yake mata. Shi kanshi baya jin daɗin dukan da Rahul yake mata. Samira tana zuwa tasha ta samu wani mai kuɗi, ta roƙe shi alfarma da ya taimaka mata da kuɗin mota zuwa Zaria City. Mutumin nan 10,000 ya bata saboda tausaya mata da yayi, ganin yadda ta zo a gigice. Ina zaune Daddy ya kira ni, bayan mun gaisa sai ya ce min, "My son, yau wata ɗaya kenan da gama gidajena na Kaduna. Nawa da nake, don kaga gidan da kake ciki na siyar da shi da wanda muke ciki. Don haka gobe ka shirya da sassafe, na sa a zo man da tirela ta kwashe kayanmu duka." Sai na ji daɗi, amma tsoron da na yi, kar mu bar gidan kuma ya zamana Samira ta dawo gidan neman mu, gashi Daddy ya ce kada wanda ya faɗa ma kowa inda za mu zauna a Kaduna. Gari na wayewa tirela ta zo ta kwashe kayanmu duka. A wunin muka gama kwashe kayanmu muka koma Kaduna. Su Daddy suka zauna a Tudun Wada a Kaduna, ni kuma na zauna a Kawo a gidan da zan zauna ni da amaryata Samira. Satinmu ɗaya da komawa Samira bayan ta bar gidan su Rahul, gidan wata ƙawarta ta je a Jos mai suna Fadila Ismail. Satinta 3 a gun Fadila, da yake ta bata duk labarin abin da ya faru da ita. Samira ta yi matuƙar tausaya mata sosai. Shi ya sa har bata so Samira ta tafi ba. Wata rana ta ce ma Samira, "Ya kamata mu je Zaria ku daidaita ta da iyayenki da kuma Baffan saboda ki samu ki yi aure. Kin san yanzu zaman aure shi ya fi komai daɗi." Lokacin da Samira suka zo Zaria, suka tarar da mun tashi. A daidai wannan lokacin ake ɗaura aurena da Manasa. Samira ta yi kuka sosai. Haka nan ta haƙura ta koma Jos suka ci gaba da zama da Fadila. Bayan aurena, abokai kowa ya watse. A duniya banda iyayena, babu wanda nake son gani sai matata Manasa. Manasa tana mani son da bata taɓa yi wa wani ba. Shekarar mu 1 da wata 2, Manasa ta samu ciki, wanda ya kai munzalin haihuwa. Wata rana za ni ofis, Manasa ta rako ni zuwa harabar gidana. Sai na shafa mata cikinta na ce, "Insha Allahu, kafin na dawo sai dai na ji an yo man waya, an ce kin haihu." Sai ta yi murmushi ta ce amin. Sai na sumbace ta, na ja motata na yi gaba. Samira kuwa sai a lokacin ta ƙara wayewa. Haɗuwarta da Fadila ta koya mata kwalliya da salon tafiya. Kai idan baka san Samira ba, sai ka rantse ka ce 'yar shugaban ƙasa ce. Wata rana Samira ta je supermarket, sai ta haɗu da Paulina. Paulina ta yi matuƙar farin ciki da ta ga Samira. Bayan runguma Paulina, ta ce, "Samira, wallahi kin yi kyau. Ko gwamna ai ya ganki dole ya ƙyasa." Sai Paulina ta ce wa Samira, "Ki shirya ki zo mu je Kaduna gun Manasa. Wata ƙawata ce wadda muka haɗu a Bauchi." Jikin Samira ya yi sanyi. Sai ta ba Paulina labarin zuwanta Bauchi. Paulina ta tausaya mata. Sai ta ce wa Samira, "Kar ki damu. Ai yanzu kin fi ƙarfin Manasa. Ta taɓa ki ma, barin ma mijinta ya ganki. Ai kau dole shi ma ya ƙyasa." Sai suka yi dariya, suka yanke shawarar gobe da safe misalin ƙarfe 6 za su wuce Kaduna, saboda ba sa so su kwana. Sai Samira ta ce wa Paulina, "Kin san inda Manasan ta yi aure?" Paulina ta ce, "Na je gidansu aka bani adres ɗin. Amma an ce min tana ma da ciki, yau ko gobe za ta iya haihuwa."
A haka suka rabu akan gobe za su haɗu, sai su wuce Kaduna. Gari na wayewa suka kama hanyar zuwa Kaduna. Misalin ƙarfe 3 suka isa Kaduna. Suka yi sa'a, suka ga gidan su Manasa. A nan ne Samira ta ji gabanta na faɗi. Suna zuwa falon Manasa sai Samira ta ci karo da makeken hotuna wanda muka ɗauka da Manasa a hoton. Kamar zan yi magana, hankalin Samira ya yi mugun tashi. Samira tana tsaye tana kallon hoton da muka yi da Manasa. Shi ya sanya hankalinta ya yi matuƙar tashi. Wai baffana shi ne zai auri maƙiyata? Lallai kam, za a yi ta. Abin da ke yawo cikin zuciyarta kenan. Shigowar Manasa ne falon ya yanke tunanin da Samira take ciki. Manasa tana sakowa ƙasa sai suka haɗa ido da Samira. Shi ya sa hankalin Manasa ya tashi. Manasa na zuwa ta ce wa Samira, "Me yasa kika zo gidana?" Samira ta ja dogon tsaki tare da faɗin, "Ai yanzu daidai nake da ke wallahi. Saboda yanzu ba a ƙarƙashin ku nake aiki ba, ehe." Manasa ta yi mamakin jin abin da Samira take faɗa mata. Paulina ce ta dinga ba Manasa haƙuri. Buɗe bakin Manasa sai cewa Samira ta yi, "Na kira mai gidana, wallahi za ki ci kutumar ubanki. Shegiya kawai." Sai ta hau sama kiran Paulina. Ta ce wa Samira, "Za mu bar gidan nan. Ban san haka za ta faru ba, Samira." Paulina ta ce, "Barta ta kira mijin nata, shi ma daidai nake da shi, yana buɗe min wuta, ni ma zan buɗe masa." Paulina ta kalli Samira ta ce, "Lallai Samira baki da hankali." Ina kishingiɗe a makeken gadon da ke ɗakina. Manasa ta shigo a firgice, ta zo ta zauna kusa da ni tana kuka. Sai na ce, "My dear, me ya faru ne? Wa ya taɓa min ke?" Sai ta ce min, "Wannan shegiyar 'yar aikin tamu ce ta zo gidan nan. Shi ne take zagi na. Don Allah my dear, ka yi man wani alƙawari." Sai na ce mata, "Manasa, ki faɗi buƙatarki, insha Allahu zan cika miki burinki. Na yi miki alƙawari." Sai ta ce, "Baffa, don Allah ina so ka ɗauko mata police station da ita, wanda sai ta yi one week sannan a sake ta. Ka ji, my dear?" Sai na ce mata, "Kar ki damu, mu je na ga shegiyar da ta taɓa man ke." Da sauri Manasa ta miƙe, ina biye da ita a baya. A hankali na sauko ƙasa. Kujerar da Samira ta zauna tana facing waje, ni kuma ban ga Samira ba. Bayanta kawai nake gani. Ina sakowa na ce ma Manasa, "A cikinsu, wace shegiyar ce ta zage ki?" Manasa ta ce man, "Ga ta can." Da hannunta ta yi man nuni. Buɗe bakina cikin faɗa na ce mata, "Ke dan ubanki, ki juyo fuskar ki, ki ji abin da zan faɗa miki, Samira." Samira ta ƙi juyowa. Sai na ce mata, "Nan gidan ubanki ne?" Samira ta juyo a hankali tare da faɗin, "A'a, ba gidan ubana ba ne." Ta juyo, tana juyowa na ga Samira ce. Dama na yi wannan zargin. Ashe ita ce 'yar aikin da take shan duka a gidan iyayen su Manasa? Abin da ke yawo daga ƙwaƙwalwata kenan. Hankalina ya yi matuƙar tashi da na ganta. Samira ta yi matuƙar kyau, kyanta ya ƙara ƙaruwa. Gashi ta ci arniyar kwalliya, kyanta ya fito. Buɗe bakin Manasa sai ta ce min, "Baffana, me kake kallo a nan? Ka je ka ɗauko mata police mana." Cikin sauri da firgici na ce, "To, to." Na rarumi hula, na ɗora ta a kai da takalmina. Takalmin ma Barau da Bawa na sa. Na fice a guje ina zuwa ƙofar gida na samu wuri na zauna ina jiran Samira su fito. Manasa ta yi jiran, ta yi jiran amma ban dawo ba. Sai ta kira na a waya na ƙi ɗauka. Tun ƙarfe 1:30 suke a gidana har zuwa ƙarfe 6 na yamma suna ciki. Idan Samira za ta fita gidan, Manasa ce ke riƙe ta. Tare da faɗin, "Dan ubanki ki jira ya dawo. Ki bari ya dawo mana." Da ta ga ban dawo ba, nan ta bar Samira ta fito daga gidan. Lokacin da ta fito, Manasa bata sani ba. Tana kicin, amma na san da ta ganta to ba za ta bar ta ta tafi ba har sai na dawo. Ina zaune sai ga Samira ta fito daga gidan. Sai na yi sauri na miƙe, duk jikina babu ƙarfi.
Samira tana gani na sai ta yi kamar bata ganni ba za ta tafi. Na janyo mata gyale na ce mata, "Ina kuma za ki? Ba tare da mun yi magana ba?" To masu sauraro, bari mu dakata a nan sai mu kasance.